Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala rasulil karim salawatullahi wa salamullahi alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Batun nan na gidan iyalan Malam Albani da kuma ɗalibansa, nake so in ba da wasu shawarwari ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Najeriya, musamman su almajiran Albani da kuma iyalansa. Babu shakka Albani, Allah subhanahu wata'ala ya gama shi da rahama, Allah ya sada shi da rahama, malaminmu ne kuma muna da kyakkyawar alaƙa da shi mu daga nan Bauchi, kuma muna ziyartarsa, muna waya da shi, muna maganganu da shi wadda yake na abubuwa na addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Gaskiya idan za a yi magana a kansa, lokaci mai yawa za a ɗauka ana faɗan alkhairorinsa. Kusan zan ce shi ne malami tilo wadda muka zaga a cikin malaman Najeriya da muka musu ziyara na ahli sunna, wadda muka ga yake da ɗabi'a da kuma wasu mu'amaloli da ya saba ma dukkan sauran malamai ta Najeriya. Da gaske ne Malam Albani ya assasa wannan makaranta Saudat Academy da kuma Albani Academy duka, kuma da ma ita kanta Darul Hadis. Ya ce duka wa'annan abubuwa ne da yake su da kuɗinsa, amma a waƙafi yake ajiye su don baya son a zo a gaje su ko wani a makamancin wannan. Mu ya mana wannan bayanin baki da kunne. To, maganganun da nake so na yi yana da alaƙa da maganganu ne guda uku: ɓangaren malaman addinin Musulunci na Najeriya, musamman na ahli sunna, da ɓangaren almajiransa da kuma iyalansa. Da farko ina so in fara jan hankali akan abin da ya shafi malaman Musulunci na Najeriya. Wannan abu da ya faru da babban malami Sheikh Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya kamata malamanmu na ahli sunna ku ɗauki izina akan wannan, na yadda za ku tsare abubuwar ku tsakanin iyalanku da addini da kuma ciyar da addini gaba. Don idan wannan ƙadiyya ba irin yadda Malam Albani ya ɗora shi ake ɗorawa ba, to nan gaba za a riƙa samun masallatai da yawa waɗanda iyalan malaman sunna za su riƙa sayarwa a Najeriya. Ƙwarai da gaske haka zai iya faruwa, kuma ka rubuta ka ajiye. Wataran za a samu malamin sunna da iyalansa za su sai da komai na addini da ya assasa, in ba a hanyar waƙafi aka riƙa ajiye su ba. Sannan wajibi ne malaman Musulunci su riƙa lura da iyalansu mata da kuma mu'amalar da suke da 'ya'yansu, saboda gaskiya wannan abin ya ba da wani siffa mai haɗari ƙwarai da gaske na cewa akwai matuƙar damuwa akan tarbiyyar iyalai. Kuma ya kamata kowane malami yanzu ya ƙoƙari ya ɗauri akan abin da ya shafi iyalansa da ɗalibansa ko kuma da harkar da'awarsa, don babu wata da'awa da aka kafa kana malami face wata ran ka mutu wani ne zai zo kanta. To wanda zai zo kanta nan ɗanka ne, almajirinka ne, wani ne daga cikin bayan Allah da za a ɗauko shi daga wani gu domin ya zo ya ci gaba daga inda ka tsaya. To dole ka samar ma tukkan hanci, in ba haka ba ka san za ka tafi ka bar baya da ƙura. Allah ya ji kan Albani da sauran malamanmu da Allah ya karɓi rayuwarsu. Mun ɗan ga wani flashin kaɗan a masallacin Sheikh Ahmad Bamba, wadda kwanakin baya ya faru, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaye da abun shi ma tsakanin iyalan da almajiransa. To ga wannan ya faru na Albani, kuma wannan mata da ake ta fito take magana, a lokacin take magana bata gaya wa duniya cewa matarsa ce da ya sake ba, sai daga baya bayanai suka fito. Wannan mata da Malam Albani ya sake ba tare da wani abu ba, alamu suna nuna cewa wannan mata tasa tana da alaƙa mai ƙarfi na ƙoƙarin abin nan tarwatsa masa 'ya'yansa akan tarbiyyar da yake so ya ɗora su. Don ya saba mu urfin al'umman Arewa, ka ga mace kun aihu da ita da yawa, sannan kuma a ƙarshe aure ku aure ya ƙare. Ya saba mu urfin al'umman Arewa wannan. Illa iyaka yana faruwa ne, yana bayuwa ne zuwa ga kashe aure idan har mace take ƙoƙarin ta ja zugar iyalanka zuwa ga wani abin da kai ba shi kake so su hau kai ba. To wannan na iya sa malami ko kuma dattijon Arewa ya rabu da matarsa.
Ko nawa suka haifa kuwa. Amma in ba haka ba, da wuya ka ga mutumin arewa ya rabu da matar da suka hayayyafa da ita da yawa. To amma duk matan da take ƙoƙarin twisting ta juya iyalan zuwa ga wani abin da ba shine ubangidansu mahaifinsu ke so su yi ba, to wannan yana saurin kawo rabuwa. Don al'adarmu, a urfinmu, uba shine ake jin magana ta a gida. Amma wasu matan sukan yi ƙoƙarin su canza gidan, su karɓi ragaman gidan, ya zamto 'ya'yan maganar ta za su ji ba maganar ka ba. To duk sadda aka samu haka, za ka ga mace ce babba amma miji ya rabu da ita, kuma sun aihu da yawa. To wannan muna fata, ina tunanin cewa irin wannan ne ya faru, Malam Albani ya saki wannan mata. Kuma a ce akan case ɗin 400,000, duk Zaria babu wani malami ko wani mutum ahlus sunna ko sarki na gargajiya da za ta iya kai maganan domin a shiga maganan sai an fito social media. To wannan yana da alamomi guda uku. Na farko, wannan mata tana da matsala tsakaninta da da'awan sunna gaba ɗaya a Najeriya. Na biyu, wannan mata tana da matsala tsakaninta da iyalan Albani wadda ba nata ba, har ma da wasu da yake da suke cikin nata. Na uku, wannan mata yana nuna cewa ba ta ganin girman kowa a cikin garin Kaduna, ko in ce a cikin garin Zaria. Don inda tana ganin girman wani, da a cikin bayananta za ta ce ta je gurin wani, ko mai anguwa, ko dagaci, ko sarki, ko hakimi, ko wani daga cikin manyan maluman sunna a Zaria. Yau na tabbata in dai kuɗi ne 400,000, ko ɗan majalisan jiha na Kaduna na Zaria wadda ke wakiltar Zaria aka tuntuɓa, zai iya biyan wannan kuɗi. Ko kuma ɗan majalisan Zaria na tarayya aka tuntuɓa, zai iya biyan wannan kuɗi. Kuma idan su wanda suke kula da wakafin Malam Albani sun ce ba za su biya kuɗi ba, sun yi daidai, domin wata ƙofa ce ake so a buɗe. Duk wanda ya je wani abu na rashin gaskiya ko kuskure ko ganganci na harkan kasuwancinsa ko dukiyarsa, sai ya zo ya ce makarantar ta biya, wadda kuma ba akan haka aka gina wakafin ba. Alhamdulillahi, shi ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya fito ya faɗi maganganu waɗanda suke masu kama hankali kuma abin lura, cewa wannan wakafi da malam ya saka, an sayi gidansu, an biya, an ba su kuɗin sun raba, kuma ana biyan kuɗin wuta, ana biyan kuɗin ruwa, kuma suna zaune a gidan, ana biyan kuɗin makarantansu, ana saya musu abinci, Izala tana taimaka musu. Haba baiwar Allah, wallahi baki ma kanki adalci ba, kuma baki ma Malam Albani adalci ba. Matsalan nan a fito da ita social media kawai, to yana nuni ne zuwa ga abubuwa guda uku. Wannan mata, duk inda aka zaga aka zago, ba ta da kyakkyawan alaƙa tsakaninta da mutane, ba ta da kyakkyawan alaƙa tsakaninta da Albani, kuma ba ta da kyakkyawan alaƙa tsakaninta da almajiran Albani. Abu na biyu, wannan mata yana da kyau a binciki suwaye suke bayanta. Na tabbata za a iya samun wani element, wani alama da zai iya nuna cewa wannan mata akwai abu a zarge ta da kisan Malam Albani. Wallahi akwai abin da ya kamata a zargi matan nan da kisan Malam Albani da matarsa. Akwai bukatan a yi bincike akan wannan, don wallahi yadda matan nan ta ƙeƙashe ido ta fito ba mutunci ba mutuntawa, ta yi ma wannan cibiya wannan irin izgilanci da yatta, na rantse muku da Allah akwai hannun 'yan bidiya a cikin wannan abun. Akwai hannun 'yan bidiya a cikin wannan abun, kuma ya kamata mabiya sunna ku fahimci halin da ake ciki a wannan ƙasa. Yau zan ba ku wani misali. Ga babban shehin ɗariƙan Tijjaniya ya kai ziyara gurin Tinubu, President Tinubu. Ɗan Bello bai ce komai ba, ba wani ɗan bid'a da ya ce wani abu akan wannan abun. Amma yau da Sheikh Balalau aka gani a wannan guri ko kuma Sheikh Jingir, to da kaji ɗan Bello da ire-irensa sun fito suna magana a kai. Wai me yasa ne aka sa ahlus sunna da sunna a gaba a Najeriya? Wannan abun bai kai mu yi tunani ba, mu da muke da ikirarin bin tafarkin nan na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiristoci na yi, 'yan ƙalaƙato na yi, 'yan bid'a suna yi, kuma duk abin da ake so a rusa shine da'awar sunna da mutuncin malaman sunna a Najeriya. Allah tabaraka wa ta'ala ka samu dace.